Kabiru.
Na'am, Suleiman.
A zan me yake damuna?
Ban sani ba sai ka faɗa.
Ni fa ina son tafiya jejin nan. To amma babban damuwa iyayena ba za su bani na je ba. Amma yanzu me abin yi? Tarka shi. Ni kaina ma ya kulle, na rasa wani dubara ne zan yi yanzu ta yadda za a yi in je gurin.
To mutumi na, ga shawara.
Dama ita nake nema.
Ka san me? Matso kusa ka ji.
Shege mutumina, an kuna jira ai shawarar nan fa. Lalle abin da za a yi kenan. Zan jarraba hakan.
Ya kamata.
Lalle zan daure in jarraba. Abin da za a yi kenan.
A dan Habu, na ji saƙonka a gurin eji. Na ji daɗi tabbas, dama amfanin abota kenan. A gudu tare a tsere tare. A dan Habu, ko ba haka ba?
Eh, haka ne.
To yanzu ba zan mu jira zuwan shi, tunda na san yanzu yana kan hanya.
To
ina Allah ya ƙara zuwan shi sai mu tattauna musamman ɗaya. Mu sa ranar da za mu fita.
Ba mu jira zuwan nashi.
Kai. Dan Habu, lokacin tafiya jejin nan za ya bala'i.
Kai.
Ina Dogon a alaikum salam.
Salamu alaikum. Gida?
Ga mutum naka ya ƙara so.
Wallahi. Ai yanzu muke magana akan ka.
To.
Daman magana akan shiga wannan jeji ne. Eji, tabbas maganar ka gaskiya ce. Daman amfanin abuta kenan.
To amma kun san cewa lokaci na ƙware mana ko ya kamata mai shirye-shirye domin tafiya.
Eh, to gaskiya ne.
Sannan kuma wani bugu da ƙari, wasu tawagan fa sun riga sun yi gaba. Ya kamata mu ma mu san me yiwuwa an kana tsohon ajiyan ka, ya kamata ka je ka ɗauko.
A to ai ni ko
Mu fita gurin nan da wuri, ko ba haka bane?
Malam, to yanzu me mafita?
Mafitar kenan yanzu mu tashi mu je mu shirya mu sa ran tafiya.
Lallai.
To ba kuma ya gaskiya dama ya kamata a je a shirya a sa ranar tafiya mu samu mu je mu shiga wannan.
To shikenan, ba matsala.
Ko ba haka bane? Ba komai.
Gaskiya.
Sai dai an zuwa kawai da yamma.
Shikenan, ba Ba matsala ni ne.
Idan ka shigo na Dandali.
Yawwa.
A wannan da abu mai waina tana jiran ka.
Shikenan.
Ka ci bashi je ka gudu. Allah amma bai da a samu arzikin da zaka biya ta.
Wa Haruna, anya za a yi kuwa ba mu kuwa?
Mene? Oh, na tuna, ai ba za a yi ba mu ba. Ai dole ne mu je mu shirya domin ma mu shiga dajin halaka.
Ai abin da za a yi kawai yanzu mu je kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gama gudun? Na ce ka gama gudun? Eh, ba na amsa, ka gama gudun.
Dan Allah ki haƙuri, ki taimaka kar ki kashe ni.
Tsoron mutuwa kake? To dole yau sai ka mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma a dajin halaka? Kai, ba zai yiwu ba. Akwai sake.
Wai abokina Salisu, ka san abin da ke faruwa a garin nan kuwa?
Ina, Malam Habibu, wallahi ban sani ba, sai ka faɗa.
Gaskiya akwai damuwa. Kowane ƙaramin ɗan hau a garin nan wai burinsa ya je ga dajin hallaka.
To, Malam Habibu, kana faɗa mu a hankali, ka ƙara bolin.
Tabbas ma Salisu, wai burin kowa ya shiga dajin hallaka domin ɗebo lu'u-lu'u da zinare da wasu tarkace na tarihi, wanda mu kanmu mu ma mun daɗe muna so mu je mu ɗebo wa'annan tarkace.
To, ka zo ka yi basira a wajen nan.
To kai Sale, menene shawaranka akan haka?
Abin yi kenan, Malam Habibu, mu ma tashi za mu yi mu zagara mu ɗauki ɗan mara domin mu kai zuwa wannan waje.
Ko?
To, abin yi kenan, Malam Habibu, mu ma tashi za mu yi mu tafi yanzu.
Mu man Salisu, mu je.
‘Yar uwa, bil'adama suna nan hanyar shigo wannan jejin. Kin ga watan shan jini yayi. Tabbas maganar ki gaskiya ne. Watan shan jinin mu yayi. Domin murna da farin cikin shigowar bil'adama nan jeji, za mu kira, dole ne mu kira sarkin rawa Morimo, sabida za mu caskale da murnar shigowar bil'adama cikin wannan jeji.
Bawan Allah, ka taimaka min da abinci, yunwa nake ji.
Subhanallahi. Ke, yunwa ake ji?
Eh.
Gashi nan ban da abincin da zan baki. To amma dai ga wasu. Ina da wani kuɗi. Ga wannan. Kin ganki nan na dab kike da gari. Idan ki ƙara ka sai ki sake ci. Kai, Allah sarki. Yarinya karama tana jin yunwa. Ko ina iyayenta oho. Subhanallah.